Hukuncin da kotu ta yi game da gwamnan Kano, wannan batu ya wajaba mu yi, kuma ya wajaba a gane rayuwar nan tamu a cikin jarabawa ce. Yau kana cikin farin ciki, gobe kana cikin bakin ciki, haka take. Yau kana da mulki, gobe baka da mulki. Yau kana shi, gobe baka da shi. To ya wajaba shi mumini ya yadda da kaddarar Ubangiji. To amma tsari na Nigeria, wato muddin baka da mulki, baka da ƙarfi, kai ba kowa ba ne. Kuma idan ya kasance haka za a tafi, kowa ya abin da ya ga dama a tsarin mulkinsa dan san rai, to hakika wallahi Najeriya ba taɓa ci gaba. Amma a tsaya a yi gaskiya, abin da ya dace da hankali, wannan babu laifi. Amma mutane suna shekaru, suna farfara, suna shekara 60, sun haura 60, sun doshi 70, wani sun haura 70, su dinga lalata tunanin 'ya'yanmu, suna murɗiya, suna danniya, wannan ba za a taɓa ci gaba. Yasa ni murna ta da na yi da gwamna yake cewa zai ɗauka ƙararsa. So da ba ta da za a ce akwai ƙuri'a 160 da 'yan kai, duk shirme. Ya aka suka zo? Ya aka shugaban INEC da su? Ya kamata a bincike a kuma ku zo kana kai judge kuma ka karsa yadda za ka yi, sai ka ce duka ɓata su gaba gida. Ko me yasa za a ce kawai NPP ce take da wannan matsalolin, su ɗin ba su da irin wannan ƙuri'in wanda ba su take? To lallai mutum idan ya samu jaraba irin wannan ya gaya wa Allah. Ya wajaba wanda suke sun san me suke yi. Gama mun san da wancan gwamnatin ta yi, ba so muke faɗi laifinsu ba, ba wanda ba ya kuskure, amma dai muna son canji. Abin da suka yi ya isa haka. Wannan Allah ya kawo ta, a ba ta dama ta yi abin da za ta iya. Mu taya su da addu'a, tunda addu'a muka yi Allah ya amsa. To amma ai amfani da lafazi mara kyau da ƙarfin fawa na iko, a twisting din mulki, a juya shi ƙarfi da yaji, wallahi wannan haram ne. Kuma gwamnati in ta fito a wannan ba ta yi albarka ba. Muddin gwamnatin da ni zan zo na ce na yadda duk abin da Allah ya zaɓa mun, na yadda, na faɗa duniya ta ji, mala'iku sun rubuta. Sannan da aka zo aka ce na zo na ce na yadda, ina masa munna, sannan kuma a zo a juya zance na ce ba haka ba ne. Sannan a zo a ce wannan gwamnati ba ta ci ga wadda ta ci, bakin mutanen da suka zauna a cikin rana suka yi zaɓen su. Kowa so yake ce abba, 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 yara da manya, ba ƙarya ba ce, ko ya sani. An ba da taliya, an ba da atamfa, duk ba zai amfani ba. To amma amfani da mulki don a juya zalunci, wallahi tallahi ko da an juya an ba su mulkin nan ba zai albarka ba, ko da danniya ce da murɗiya. Kuma wallahi damar demokuraɗiyyar ba ta hanyar Allah ba ce, ba ta tsarin shari'a musulunci ba ce, damar shirme ce. To sun sake ɓata ta gaba kenan. To ni shawarar da nake ba wa 'yan uwa, duk wanda yake son ci gaban ƙasar nan da kuma a gwada adalci da ake yi, ka je asibitin Murtala ga ta ER ɗinsa, emergency da aka gyara shi shekara nawa wajen da bai samu gyara ba. Garin nan Allah kalli ko wutar da ake samu an gwada, an gwada. To mu roki Allah da suka fara dan Allah ya sa su gama lafiya. Shugabanninmu Allah ya riko da hannayensu. Har shi na ce Lagos ɗin suka ce wane ne Ahmadu na kudu, Allah ya dada zuciyarsa kuma ya gane gaskiya akan abubuwa. To amma lallai wa'anda suke son gwamnatin Kano ta taba tsarinta da wanda suka san me suke, ko da ba sa son gwamnatin Kano, bai kamata mu taimaka a ruguza wannan gwamnati ba. Sai dai mu taimaka mata da addu'a ne Allah tabbatar da ita ta yi ta gama lafiya. Kuma wa'anda suke neman ta sharri, Allah mai da sharrin su zuwa gare su. Amma musulman mu Allah ya shirye su daga ciki, su ma namu ne. Amma ba ma so ana abin da bawa talaka ya ce Allah ya isa. Akan me ina sallah zan yi abin da zaka ce mu Allah ya isa? Wannan rashin tunani ne. Kuma akan duniya, ba aljanna ba. Ko aljanna zaka yi sai an ce me yasa kai bantana duniya. To muna ba da shawara ga su wa'annan wanda su danne su murɗe, su yi tsoron Allah, su sani cewa komai akwai hisabi. In sun tsallake nan ba tsallake can ba. Kuma Allah shirye su. Cikin gwamna Allah ba shi sa'a a bisa tsarin mulkinsa, Allah ba shi sa'a a kotu ya tabbatar da manufarsa kuma ya kare shi daga sharrin makiya da mahasada. Mu kuma Allah sa mu samu ganimar da za mu samu na alkhairi a cikin wannan rayuwa tamu.